Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allah, kamar dai yadda na yi alkawari, insha Allah ɗan uwa ga bugun ahamun gubbari. To amma fa gaskiya sai mun ɗan yi sauri don saboda gaskiya bidiyon zai iya yin nauyi, domin gaskiya bugun yana da yawa sosai. To insha Allahu in za ka fara buga ahamun gubbari, insha Allahu a kaifiyar da na sani, gashi sunayen Allah, Allahu, Karimu, Razzaku. To idan ka haɗe sunayen Allah nan za su baka 644. To da sunayen nan za mu buga mu je mu fitar da gubbari insha Allahu. To Allahu Karimu Razzaku ta ba mu 624. To sai mu buga 624 nan da biyu. 644 kai. Gashi nan haka 644. To sai mu buga 644 da biyu. To za mu fara kenan. Sai mu ce baubiya, sai mu ce badahun, sai mu sake cewa badahun. To a nan ma za mu sake buga shi da biyu tukunna, shi ma baikun, babdun, bahawiya, nan ma bahawiya. To kun ga yanda sidiran mu ta koma shine 2 5 7 6. To a nan kuma za mu ƙara ɗaya, sai mu ƙara ɗaya a wajen shidan nan, shine gashi azanaru ko zazanaru, gashi nan duka zazanaru. To haka sidirar ta koma. To insha Allah sai yanzu kuma za a fara asalin bugun kubbari, asalin bugun kubbari kenan, wanda za ka fara bugun shi daga tara har zuwa biyu. In ka buge shi da tara da takwas da bakwai da shida har zuwa dai ka buge shi da biyu kafin bugu ya ƙare. To kun ga lalle akwai aiki kenan. Saboda haka kar mu manta da ga sidirar da muka samu 7 7 5 2, bari mu goge ta sai mu tsuke wajen saboda wajen ba zai isa ba. 7 7 5 2, 7 7 5 2. To za mu fara bugun gubbari shine daga tara zuwa biyu. Gashi sai mu ce tara, takwas, ko kuma bari mu zo daga nan, tara, takwas, bakwai, shida, biyar, huɗu, uku, biyu, ɗaya. Wannan saboda kar mu manta kulki ne, shi yasa na rubuta su ga su nan. Duk in za mu sa kulki sai mu share, in za mu sa kulki sai mu share. To za mu fara bugawa da tara, za mu ɗau taran nan kenan sai mu share ta. Mun ɗau kulkinmu na farko sai mu sata, sai mu ce aha baɗahiyyan, sai mu dawo nan sai mu sake cewa haɗa ha mun 12, ɗaya baya, sai mu sake cewa zaɗaja sun biyar gashi da 11, ɗaya baya uku, sai mu sake cewa zaɗaja sun shida ga uku tara. Ta mun gama bugu mai tara kenan. Idan ka buga da tara, kulki abin da zai baka shine 2 3 1 9 3. To sai ka ƙara bakwai. Idan mun ƙara bakwai a bugunmu na farko kenan, ya ba mu bakwai ga uku sifili ɗaya baya, nan ma sifili ɗaya baya, nan biyu. To idan muka duba ya ba mu balaru, bugun farko kenan. To sai mu sake balaru, sai mu sake bugu na biyu, sai mu ɗauko kulkin takwas, shine sai mu ajiye shi a nan gurin. Sai mu ce bahawiya, sai mu ce Ce jahda kun. Sai mu ce bahawiya. Huɗu ga ɗaya ya zama biyar. To, ga bugunmu mai takwas abin da zai bamu. Idan muka sake bugawa da takwas, shine zai bamu wa nafaka, wa nafaka. Bugu na gaba kenan. Ta sai mu sake bugu da bakwai, sai mu ɗauko bakwai, sai mu buga ɗaya da bakwai. To sai mu ce zai on, sai mu sake cewa zahawa nun. Ga bakwai ga biyar ya ba mu 12, sai mu sa biyun ɗaya baya. Sai mu ce hazha lun, shida ga uku ya ba mu tara. Sai mu sake cewa wazba mon, ga biyar ga huɗu ya ba mu tara. Ta kun ga bugu mai bakwai ga abin da ya ba mu kenan, shine ya ba mu ɗaya biyu tara tara biyu sifili sifili. To sai mu ƙara masa huɗu. Bugu mai bakwai kenan, shi kuma za mu ƙara masa huɗu. To sai mu ci gaba da bugu, sai mu ɗauko shidan mu ajiye ta a kulki. To ita ma sai mu ce waison baubiya, shida ga ɗaya bakwai. Sai mu sake cewa waɗada non, bakwai nan ma waɗada non, nan ya zama tara. Sai nan ma baubiya, nan ya zama biyar. Sai nan ma dauda kun. Ta ga bugun mu da kulkin shida abin da ya bamu shine ya bamu bakwai bakwai tara biyar biyu biyu huɗu. Sai mu ƙara masa huɗu shi ma, huɗu ga huɗu takwas. Ta mun buga da bakwai ko? Ai da shida kai, mun buga da shida ga abin da ya fitar mana. Sai mu zo mu buga da biyar, sai mu zo mu buga da biyar, shine sai mu ce hazha lun, hazha lun takwas. Haɗa ha mon tara, tara ko? Tara ne. Bugun nan yana da wannan fakar, inda mun yi mistake dai to insha Allah sai mu dawo. Za mu ringa rubuta result saboda gudun karyewa. Sai mu zo nan, sai mu ce ha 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 kun, ya ba mu bakwai. Sai mu zo nan ba yun shida. Sai mu zo nan, nan ma ba yun. Sai nan ma shine haha mun ko? Shine haha mun. Wannan bugu yana da sarƙaƙiya kuma gaskiya yana da nauyin tsiya, saboda haka wallahi sai an tsaya an mai da hankali sosai. To insha Allah ga bugun mu na biyar da ya fitar shine 3 3 8 9 3 8 9 sai 7 6 1 4 0 7 6 1 4 0. To shi kuma sai ka ƙara masa huɗu, sai huɗu sai ta shiga. Saura kulkin mu na nawa? Saura kulkin mu na huɗu. To sai mu zo mu ce to kulkin mu na huɗu jadbiyun huɗu ko shine dahaba biyar. Kulkinmu na huɗu Wa lon, sai mu sa biyu ga uku biyar, sai mu sa tashakun, sai mu sa takwas, sai mu sa daudakun, nan ya ba mu sifili, nan ɗaya, tara, sai ƙasan ɗaya daimon, sai ƙasan huɗu da duwiyin ya ba mu biyar, sai ƙasan wannan huɗun shi ma da duwiyin ya ba mu bakwai. To ga kulƙinmu mai huɗu abin da ya fitar shine 1 5 5 9 4, sai 5 7, sai 6. To a wannan gurin a wajen shidan nan, wannan ita ce rijiya, wannan ita ce rijiya a Gubbari. To kuma dai mene mutane anan suke wannan ɗinsu, anan suke aikinsu, domin ita ce rijiya. To masu aikin kuma su suka san yadda za su yi aikinsu. Wannan dai ita ce rijiyar Gubbari. To amma a bugun rijiya nan gurin tara yake komawa, nan ba shida ba ne, tara ne. Saboda haka ko wala Allah na yi mistake a bugun, ko kuma dai ana ƙari, saboda kun san bugu ne mai wuya, don ni ba yi shi ba aiki da ke yi da shi ba. Bugu ne wanda in ka zauna sai ka yi ta yi, ka yi ta yi. To wannan gurin dai tara ne, ta yi wala Allah uku ake ƙara masa. Sai mu ƙara uku akan shidan nan, sai ba mu tara. Mun ƙara masa uku, nan bakwai ce kar a manta, nan kuma biyar ce. To sai mu ci gaba da bugun mu. Saura kulaki uku, shine kulkin uku da biyu. Ok, wannan ai ba kulki ba ne, ba kulki da ɗaya, afuwan na saka shi, ba kulki da ɗaya. Sai mu ɗauko uku mu ita ma sai mu sata a kulki, sai mu ce jailon, sai mu ce jahiyun huɗu, sai mu ce shi ma jahiyun ya zama shida, sai mu ce zakun nan bakwai, sai mu tsallake rijiya, sai mu ce jadbiyun rijiyarmu, sai mu ce jahiya uku, sai mu ce jas'akun biyar ga biyu shine zai ba mu bakwai, sai nan jaɗaza kun ga ɗaya ga biyu ya ba mu uku. To ga siɗiranmu ta wajen ta takwas kenan, abin da zan ce ko siɗiranmu takwas, abin ta takwas abin da ya maida gashi huɗu huɗu shida bakwai bakwai ɗaya uku, sai bakwai, sai uku, sai bakwai. Sai mu ƙara masa ɗaya shi ma, sai mu ƙara ɗaya zai zama, muka ƙara ɗaya zai zama takwas. To sai bugunmu na ƙarshe wanda daga shi ne za a buga asalin gubarin, shi ne kulkin biyu, sai mu sa shi, sai mu ce badahun baubiyu shi bazdiya, sai nan ma bazdiya, sai nan baikun, sai nan bajau, sai nan bazdiya, sai nan bajau, sai nan bahawiya, nan ya zama bakwai. To ga bugu na ƙarshe. Bugu na ƙarshe shine da biyu, abin da ya bamu shine ya bamu 9 7 Sai biyar, sai huɗu, sai biyu, sai bakwai, sai huɗu, sai bakwai, sai shida. To, a nan za mu fara asalin bugun gubbari, shine sai mu sa mata haka 01 da wani sifili. Wannan shine zai ba mu gubbari idan mun buga shi. To, da me za mu buga? Sai mu sa mai kulki guda biyu. Kulki guda biyu mu shine adadin sunan Allahu, shine 66. Adadin sunan Allahu da 66 za mu bugi wannan gubbarin. Tara tara uku, nan gurin ba bakwai ba ce, uku ce. A yi afuwa, nan gurin uku ce, bare nan uku ce. To, a wajen bugawa ne ina ganin yi mistake, amma dai insha Allahu bayan na gama zan turo da result ɗin. Zan turo da result ɗin yadda duk in ka buga za ta baka, don dole sai da haka. In ba haka ba bugun yayi yawa. Ta ma kaman a bugun minka judi izini, bugun yayi yawa, dole sai da result, dole ne. Sai dai idan wayanda suka ƙware, to wayannan kan ba ruwansu, amma mu kan gaskiya sai da result. To, sai mu sa 66. Wannan ne zai mu buga ya fitar mana da asalin gubari. To, sai dai fa a yi afuwa ‘yan uwa, tunda mun zo wannan gaba, wannan da ita ce gaba ta ƙarshe. Saboda haka idan wasu tsiran mu ta karye, za mu goge mu sake ɗora ta mu sake ci gaba gaskiya, saboda bugun yana da wannan gaskiya, yana da nauyi tsakani da Allah. To, sai mu ce bismillahir rahmanir rahim. Waɗada nun, kar a manta wannan ita take dukan na nan, kuma ita take dukan na nan. Duk da yake duk wanda ya zo matakin nan, insha Allah duk wanda ya iya bugu da kulki biyu ya sani. To, sai mu sake cewa waɗada nun, nan tana, sai mu sake sa 66 mu, sai mu ce jauhi yun, nan tara ga ɗaya zama sifili, ɗaya baya shida. Sai mu sake, sai mu sa takwas ga huɗu ya zama 12, ɗaya baya. Sai mu sake cewa jauhi ya, nan ya zama uku. Sai mu sake sa 66. Sai mu sake cewa hau lun, uku ga uku shida. Sai nan ma hau lun, takwas ga uku ya zama 11, ɗaya baya bakwai. Sai nan 66. Ɗau tunda nan sifili ne za mu shigar kawai dauda kun ya zama uku. Sai nan ma dauda kun ya zama shida. Sai mu sake sa 66. Baubi ya, nan bakwai, biyu ga huɗu ya zama shida. Sai nan ma baubi ya, nan ya zama bakwai. Sai mu sa 66, 66. Wasba mu, bakwai ga huɗu 11, ɗaya baya takwas, huɗu ga biyu ga biyu huɗu. Wasba mu, huɗu ga huɗu takwas, 66. Dauda kun, nan ya zama 10, sifili, ɗaya baya, biyu ga huɗu shida. Dauda kun, nan ya zama takwas. Sai mun sake sa 66. Shine wasba mun ya zama takwas ga huɗu ya zama 12, ɗaya baya, huɗu ga biyu ya zama shida. Sai nan ma wasba mun ya zama shida ga huɗu 10, sifili, ɗaya baya uku. Sai nan shi ma sai mu sa sitta wa sittuna. Wawa lon tun sifili wo nan wawa lon shigar tun da sifili ne, shida ga biyu takwas. Sai mu sa shida ga shida shi ma wawa lon ga takwas ga uku ya zama 11, ɗaya baya huɗu. Ta mun gama bugu. To, Sai mu ƙara haji kenan. Haji shine zai fitar mana da asalin gubbari, shine biyar nan, uku nan. Ga abin da za mu ƙara, ha na ji, na ji, na ji za mu ƙara ko haji. Sai mu shigar uku ga ɗaya, huɗu, biyar ga shida, ya zama nawa? Biyar ga shida 11, ɗaya ɗaya baya, huɗu ga ɗaya biyar. Bugu ya ƙare. Shine a ha mun sa ka kun ha la un yasu. Bugu ya fita. Ahamu, sakakun, hala'un, yasun. Barka dai. Gashi ya fitar da ahamu, sakakun, hala'un, yasun insha Allah. To wannan shine ƙarshen bugunmu na ahamun gubari insha Allah. To masu sirri kuma insha Allah sai a sako mana shi. Ga dai bugun da izinin Allah. Wannan shine bugun ahamun gubari tun daga farko har ƙarshe. To amma kar ku manta akwai gurin da na samu mistake gurin sidira ta ƙarshen inda uku ne na sa bakwai a wajen. To ta yiwu mutum idan ya zo wajen ya sa ido sosai, uku ce a gurin ba bakwai ba insha Allah.